Rahim. Haƙiƙa na tsaida matsaya. Za mu bar Madina, za mu tafi zuwa Makka. Hali ya bada za mu wuce Iraki. Ya kamata ku sani wannan tafiya da za mu yi ba za mu yi tafiya ne saboda girman kai ko ɗagawa ba, ba don son zuciya ko wani abu makamancin haka ba. Za mu tafi ne domin kare addinin kakana, sannan ba za mu taɓa yin bai'a ga wannan azzalumi fasiki fajiri sarkin ba. Wannan ita ce matsayata.
Mun yarda mun amince, ranmu fansa ne a gare ka ya Aba Abdullah.
Jikan manzon Allah fa ya bar gari.
Kuma fa haka ne fa, ba da yanda za a yi yanzu ga jikan manzon Allah yana gari kuma a ce za a yi wa mai Yazidu mubaya'a, kai wannan sam ba zai yi.
Ba yadda za a yi Yazidu a sharari irinsa a ce shi zai zama halifan musulmi bayan kuma jikan manzon Allah yana doron ƙasa.
Wannan kwata-kwata ba zai yiwu ba.
Wannan kuma kun san abu ne fa wanda ba zai yi ba.
Wannan haka yake, gaskiya ne, ba zai yiwu haka ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ba yadda za a yi a ce mu zira jiki muna gani yana ta sa'ansa, kuma kai ma fa kai da kanka ka san ma fa Yazidu mashayin giya ne.
Shi da kanshi an tabbatar, yana tabbatarwa da kanshi shi ba musulmi ba ne. Kuma ta yaya za a yi a ce za mu yadda mu miƙa bai'a a gare shi? Ba zai taɓa yiwuwa.
Kuma a ce yanzu shi zai zama shugaban musulmai, wannan abu ne ma wanda ba zai yi ba.
To kawai dai yanzu abin da za a yi, bari mu zuba ido tukun mu gani me zai faru tukun.
Gaskiya dole mu yi masa tawaye, amma yanzu mu tsaya mu jira mu ga ya abin zai kasance.
Wannan shawara da ta kawo haka yake, za mu bari mu gani tukunna abin zai kasance.
Ya shugabana, na zo da bayani, na zo da babban labari, na zo da babban wani al'amari daga garin Madina. Shugabana, fitar jikan Annabi ya kawo cece-kuce a cikin birnin Madina.
Gaskiya ne, ku saka mai da alkhairi. Saka mai da alkhairi.
Na gode ya shugaba.
Gaskiya ne, mahaifina ya yi gaskiya, shi ya sa ya bar min wannan wasiya. Daman ya gaya min cewa idan Hussaini ɗan Muhammadu bai yi mubaya'a a gare ni ba, na kashe shi. Kai, ku je ku kira Umar bin Sa'ad, sannan da Ubaidu, ku haɗo min da Shimr. Maza maza yanzun nan. Tashi a je.
Gaisuwa ya shugabana.
Kun san me yasa na kira ku?
A'a ya shugabana.
Ina so ne ku aiwatar min da abin da babana da kakana suka kasa.
Me za mu aikata?
Wasiya.
Me kake so a yi ma ya shugabana?
Ina so ne mahaifina ya bar min wasiya akan Husaini ɗan Annabi idan bai wasiya, idan bai mun bai'a. Ina so yanzu an ce ya fita daga Madina, ku bi shi ku tare shi.
Kai Umar ɗan Sa'ad, idan ba za ka
Zan aikata.
Kuna ji? Idan kuka tare shi, kada ku bari ya sha ruwa. A cikin su duk wanda bai bai ku kashe shi.
An gama ya shugabana.
Idan kun kashe su, ku yi musu musula, ku bi duk wani gaba ta cikin su ku ciccire ta.
An gama ya shugabana.
Duk wanda yake tare da su idan bai bai ba, kashe shi, ba mace ba namiji.
An gama, ba wanda za a.
Bayan haka ku fito da su ta dukkanin gari gari, kuna jin su, kuna nuna gawarsu.
A kan doki ko a ƙafa za mu An gama ya shugabana.
Ku ja su a ƙasa. Matan su ku dake su, idan sun ku gaddama ku kashe.
An gama ya shugabana.
Tashi ku je.
Ha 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 ha.
Wa ƙarshe da aikin da na aikata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina mijinki?
Ina mijinki yake?
Ina mijinki?
Ina baya nan.
Ina mijinki?
Wallahi baya nan.
Ina mijinki?
Baya nan wallahi. Baya nan.